Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo muku sharshin Labarina da ke gudana a cikin sizuka na masana'antar Kannywood. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin sharshin da muka zo muku da shi a safiyar yau. Da babu shakka a yanzu za ku ji mu ɗauke da sharshin Rangila da kuma Nura da kuma budurwar tashi, wato Asama'u. Babu shakka a yanzu haka dai Nura ya shiga kokwanto, ko kuma dai in ce ya shiga zulumi, ya fara tunanin taya abokin nasa zai mai kallon mutunci, wato Rangila, inda Rangila babu shakka shi kaɗai ya san irin abin da yake ji sakamakon cewa ya je ya gama farautar soyayyar Asama'u, amma kuma sai gashi ta buge da son abokinsa. Wannan lamari ya yi matuƙar ɗaukar hankalinsa, wato babu shakka Rangila a yanzu haka mutane ke da dama sun yi harsashen cewa Rangila a yanzu haka zai fara tsana da kuma kawaici a kan Nura, inda zai fara yin rigima da Nura ko ta halin ƙaƙa ne, domin ko zai samu sauƙi a cikin zuciyarsa. Inda babu shakka Nura dai bai taɓa tunanin Asama'u za ta yi mai haka ba, to amma dai sabida abubuwan da ta masa abu ne mai kyau. Haka zalika Nura ya karɓi soyayyar Asama'u hannu biyu ba tare da ya ɓata mata rai ba ko kuma ya mayar mata da aniyarta. Wannan abun alkhairi ne ya nuso shi, ba zai iya kau da shi ba. Inda Rangila ya ji haushin waɗannan kalamai nasa, amma kuma sai ya danne ya nuna masa kamar bai ji komai ba. Inda a cikin wannan season ɗin na wannan satin za ku ji yadda ta kaya tsakanin Nura da kuma Rangila da kuma Asama'u, irin Asama'u ta nufi kashe Rangila sakamakon wasu dalilai. Idan kuna bibiye da mu a cikin wannan season ɗin, za ku ji mu ɗauke da rahoton yadda aka yi Asama'u take shirin kashe Rangila sakamakon wasu abubuwa da Rangila ya taɓa yi mata tun can a baya. Dama ba wai sanayyar ma'aikata ba ce ba, dama ta daɗe da saninsa tun ana tasha. To ba ta manta shi ba sai kuma yanzu da ta gan shi. Wannan dalilin ne ya sa to tabbas ta shirya shirin ɗaukar fansa a kan Rangila. To wannan abu, wane irin abu Rangila ya aikata wa Asama'u? To dai sai ku biyo mu a cikin wannan season ɗin, za ku ji yadda Asama'u ta furta kalamai munana a kan Rangila, waɗanda hakan ya yi matuƙar ƙara razana Rangila. Inda babu shakka Nura dai yana daga gefe yana jin abubuwan da suke faruwa, amma dai ya kasa tofa albarkacin bakinsa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka biyo mu zuwa wani satin, ko kuma in ce ma zuwa.